Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na biyu. Motar ta tarwatse, ƙarfin shigowar gingimarin da ke ɗauke da itace haddasa wata ƙara kamar tashin bom. Ƙofofin mota suka yage daga jikin bodin. Gaba wajen zaman direba ya fita ta taga. Injin motar ma ya tsalle wani wajen. Ƙara mai yawa ta cika iska. Yadda ƙarfe ke haɗuwa da ɗan uwansa, yadda ƙarfe ke datsa bishiyoyin gefe, da kuma yadda ƙarfe ke ƙonewa. Bayan shekaru 5, Washington, America. Za ki iya tuna me kika gani bayan haka? Zan iya. Fadila ta amsa a hankali tana rufe idanunta. Hotunan mafarkin da ta yi a daren jiya ya haska cikin sitar. Ina gudu a cikin wani daji mai yawan bishiyu. Ganyen bishiyun suna da siffar fuskoki munana. Ba na iya jin me suke cewa, amma suna ta ihu a kaina. Ba na iya gani sosai, amma na ci gaba da gudun zuwa wajen wani abu, zuwa cikin duhun da ke gabana. Ban san me. Sai ta tsaya daidai nan, kalaman suka gutsire a iska. All through the way, a voice was shouting, "Kin kashe ta." A cikin gudun na tsinci wata murya na faɗin, "Kin kashe ta." Me abin da kika faɗa na ƙarshe yake nufi? Dr. Gilbert ya tambaya cikin harshen Turanci yana kallanta. Hakan yana nufin na kashe ta. Na yi kisa a cikin wata rayuwa da ban santa ba. Na kashe wata a can ɗaya duniyar da idona ke nuna min, wata da ban san wace ce ba. A cikin kanta ta yi wannan tunanin, yayin da Dr. Gilbert ya ci gaba da kallonta yana jiran amsa. Miss Malik? Me? Oh, yi haƙuri. Hakan na nufin kamar in gudu kenan. Ta yi ƙarya cikin harshen Turancin da suke magana. Dr. Gilbert likitanta ne tsawon shekara guda, wanda ke bata tallafin warkar da ciwon ƙwaƙwalwarta, wato physiotherapist. Saboda haka ba ta ɓoye masa wani abu da ya shafi ciwon nata. Amma abin da ta gani jiya a mafarkinta, wani abu ne da ba ta tunanin akwai wani mahalukin da za ta iya shaidawa. Babu wanda za ta iya tunkara ta ce mafarkanta na kwanan nan suna nuna mata ita mai kisa ce a wata rayuwa. Tana jin yadda idanunsa ke nazarinta, kafin ya ce, "Wancan mafarkin ma da kika yi shi ma wani abu ne ya biyo ki ko?" Yes, wannan karan kuma muryoyi ne. Dr. Gilbert, ban san ya zan maka bayani ba, amma ina ganin abin ƙaruwa yake. A baya ina daɗewa kafin mafarkin ya zo, sai dai na zahiri kawai. Amma wannan shine kusan na 15 fa a wata ɗaya. Well, bari mu gwada wasu tambayoyi to. Ya faɗa yana ajiye biron hannunsa akan ƙaton littafin da ke gabansa. Sai ta kwantar da kanta kaɗan a jikin kujerar da take zaune, wata kujera mai taushi da daɗi, kamar yadda komai na ofishin yake mai kyau. Dan shi kansa ginin a wani waje yake, da zuwansa kaɗai zai sa maka nutsuwa. Tunda aka fara hayaniya game da addininku, kin fuskanci wani ƙalubale? Ta girgiza kanta. In ban da kallon da mutane ke bi na da shi duk sanda na fita, ban fuskanci komai ba. Wani na kusa da kifa? Ta ɗan haɗiye yawo kafin ta amsa wannan. Wancan satin an kori Mami Safiya daga aiki, akan ta ce ba za ta daina saka hijabinta ba. A lokacin kin saka abin a ranki sosai? Zuwa kwana 2 ne kawai na damu, amma yanzu alhamdulillah mun manta shi. Ya wuce kuma tana neman wani aikin. Ya rubuta wani dogon layi a cikin littafin kafin ya sake ɗagowa ya kalle ta. Yaushe kika yi bacci jiya? Ban tabbatar ba, amma zan kai kusan 11:30. Me kika yi kafin ki kwanta? Na ƙarasa wani zane ne da na fara. Har yanzu kina gidan yayanki? Eh. Akwai wani abu? Ina nufin kina ɗan takura ko yaya ne da haka? Da sauri ta sake girgiza kanta. No, I'm okay. Kina da matsala a makaranta? A'a, na fara sabawa da komai, sai dai karatun kawai da yake min yawa. Fassara min kalmar yawa. Yawa sosai, da sai in kai dare ina yin assignment. Kina ciwon kai? Wani lokacin. Kina shan magani? Sosai, yadda wata rana ma zan tashi cikin dare ne in sha. Kina wasu tambayoyi da yawa akan makaranta kafin ya faɗi abin da ta yi hasashensa. Daga yadda na fahimta, Miss Malik, yawan mafarkan yana faruwa ne saboda wata damuwa. Abin da yake shirin faɗa min shine gajiyar makaranta da kuma yawan karatun da ke shiga ƙwaƙwalwata ne suke jawo min yawan mafarkan, ba wai wani abu ba. Saboda haka in rage wa kaina abubuwa, sannan kuma ki dinga hutawa. Sai na ganki a wani appointment ɗin. Ya ƙarashe tare da tata zuciyar. Thank you, zan ƙoƙarta. Ba wani taimakon da ya bani yau. Zuciyarta ta ayyana sanda ta rataye jakarta ta nufi hanyar fita.
Sai dai kafin ta tura ƙofar, wani dogon madubi da ke gefe ya ɗauki hankalinta. Ta juyo a hankali ta kalle shi, ta kalli kanta, sannan ta kalli siffarta da ke tsaye, sanda hoton wata 'yar siririyar matashiya ya kallo ta ta ciki. Fuskar ta ɗauke take da kamannin Fulanin ƙasar Najeriya da take gani a hoto. Sai dai ta tafes, babu irin tsagun fuskarsu da intanet ke nuna mata. Da cikin kalar ruwan ƙasan idon nata tana iya hango damuwa fal da kuma rashin kwanciyar hankali a ƙasansu. A kowace rana da ke wucewa, fuskar tana ƙara zama baƙuwa ne a wajenta. Tana jin kamar wani ne daban yake son ƙwace jiki da zuciyarta, ya ture nata ruhin gefe. A ranakun da ta fara zuwa wajen nan, lokacin da Daddy ya kawo ta da kansa ranar appointment ɗinta na farko, zuciyarta na riƙe da wani fata ne, fatan cewa damuwarta za ta yaye, rayuwarta za ta haska, kamar yadda komai na wajen yake cikin kala mai kyau. Amma a yanzu, bayan shekara ɗaya da watanni, ta sarewa wannan fatan, kamar yadda ta lura da ta Gilbert ma ya fara sarewa da lamarinta. Ya rage yi mata yawan murmushi da bata fatan warkewa. Wataƙila matsalar ta tafi ƙarfinsa ne. Na yi siranta da yawa, zuciyarta ta raɗa mata. Dole ne in dinga cin abinci da yawa. Tana fita daga ofis ɗin wata tsohuwar baturiya da ke zaune ita kaɗai a waiting area. Ta miƙe ta shiga riƙe da sandar dogaranta. A lokaci ɗaya kanta ya sara da ta kalli sandar. Saboda haka ta yi hanyar waje da sauri, bata ko tsaya kiran da receptionist ɗin ke mata ba, na ta yi booking ɗin wani appointment ɗin kafin ta wuce. Daga clinic ɗin zuwa bus stop mafi kusa tafiyar minti 10 ce. Haka ta yi ta bin hanyar idonta a ƙasa, hannunta na dama damƙe da jakar ratayenta, kamar hakan ne zai kare abin da take gudun kar ya faru. Bai fi mutane 12 ba a bus stop ɗin, saboda haka ta samu damar tsayawa daga cikin 'yan rumfar. Sai dai ta gefen idonta tana iya ganin yadda baturen da ke tsaya kusa da ita ke kallonta. Wani tsoho ma ya ƙyallaro idanunsa ta saman jaridar da yake karantawa, sannan wata mata ta sake damƙe hannun ɗanta. Kamar ita ɗin bom ce da ke shirin tashi a kowane lokaci. "Hola!" Direban bus ɗin da ta tsaya ɗago mata hannu sanda ta taka ƙafarta cikin motar. Tana yawan hawa motarsa saboda yana tsaya a bus stop ɗin kusa da makarantarsu. Shi mutumin ƙasar Spain ne, kuma kamar yadda yaren Spanish yake mafi rinjaye akan duk wani yare bayan Turanci a Washington, baya taɓa mata Turancin. A cewar wai ta yi kama da matan ƙasarsu, don haka yarensa zai mata. "Buenas tardes, barkanki da rana." Murmushi ya subuce a fuskarta, ganin mutane ba sa taɓa zama ɗaya. Wasu na gudunta, wani kuma son yi mata magana yake. "Cómo está? Kana lafiya?" Ta tambaya sanda ta miƙa masa metro card ɗinta. Don zama tare da Romilda ƙawarta a makaranta, ya sa ta fara iya mai da gaisuwa. "Estoy bien, gracias. Lafiya ƙalau, na gode." Ya miƙo mata katin bayan ya cire iya kuɗinsa. Ta nufi can ƙarshe ta zauna daidai sanda wayarta ta yi ƙara. "Kina ina?" Saƙon ya faɗa daga lambar Mami Safiya cikin yaren Hausa. Minti 20 za ta dawo da ni yanzu. Ta tura mata hakan da Turanci don ba ta iya rubuta Hausa sosai. Sannan ta ƙara gyara zaman rolling ɗin mayafinta tana kallon titin da suke wucewa. Dusan da ta fita da yamma sosai irin haka, lokacin da fitilun garin ke wulƙitawa a cikin idanunta, sai ta ji kamar yau ne rana ta farko da ta iso cikinsa. Da tunanin hakan kuma, idanunta ya hasko mata waɗannan iyalan da suka zama gatanta. Ahmad Malik, da suke kira da Daddy. Babban likitan haƙori ne a nan garin Washington. Mahaifinsa ɗan asalin African American ne na ƙasar. Ya auri mahaifiyarsa 'yan Najeriya a wani coursework wanda suka je yi garin Kano, na wayar da kan mutanen Najeriya kan shan maganin asibiti tun a wancan lokacin. A nan suka haɗu a matsayin ɗaya daga cikin nurses ɗin asibitin da suka sauka. Ya aure ta bayan shekara ɗaya da zuwansu. Kuma tsawon rayuwar aurensu kaf a Amerika suka yi ta. Sai bayan ya rasu ne sannan ta buƙaci Daddy ya mai da ita Najeriya cikin 'yan uwanta. Daddy shine kaɗai ɗanta, saboda haka shi ya ci gaba da rayuwarsa a nan da matarsa Mami Safiya, wadda take 'yar uwan mahaifiyarsa ce ita ma. Soyayyarsu ta fara ne tun suna yara lokacin da suke zuwa Najeriya ziyara. Amma ba ta yi ƙarfi ba sai bayan da ita Safiyan ta zo karatu Amerika ta zauna a gidansu. Kasancewar duk wani ɗan uwansu idan wani abu ya kawo shi ƙasar a gidan nasu yake zama. Bata ko kammala karatun nata ba aka yi auren nasu, a lokacin shi ma mahaifin Daddyn yana raye. Saboda haka bayan rasuwarsa mahaifiyar tasa ta bar shi ita da matarsa ta dawo wajen 'yan uwanta Najeriya, inda ita ma ajalinta ya riske ta a can. Daddy mutum ne mai kamala, nutsuwa da tsananin haƙurin da yake iya jurewa halin matarsa Mami Safiya. Don ita mace ce mai kauɗi da kuma mita. Sai dai tana da tsananin kirki da hira. Ga hidima, ba za ka taɓa ganin ta ta rasa abin yi ba. Tana da matuƙar kishin yare da al'adarta.
Shi yasa ma ba ta taɓa bari yaren Hausa ya mutu a gidan. Kasancewar duk wanda ya ga 'ya'yanta ba zai ma ce sun haɗa jini da Afirka ba. Yanayin abinci, iskar can, kamannin mahaifinsu da kuma farar fatarta ya yi rinjaye wajen rufe haɗinsu da Hausawan Najeriya. Ɗansu na farko Faruk, kusan halin mahaifinsa ya ɗauko, don bayan tsabar nutsuwarsa, murɗaɗɗen muskili ne, da in ba mami ta buɗe halwa faɗata ba, sai ya sati bai kula kowa a gidan ba bayan gaisuwa. Shekararsa 17. Ita ta girme shi da shekaru 2, amma ya fi ta aji a makaranta. Zahara ita ake kira da baibai ɗin ɗan uwanta. Ta ɗauko wasu halayen na mami, amma nata har sun zarta sun kai iyaka. Tana da magana, iya yi, da kuma ji da kai. Sannan irin na kan kowa a gidan. Ta san hanyar da za ta yi ta san abin da mutum ke ƙulla shi kaɗai a cikin ɗaki. A shekara 14 kawai, ta san duk wata harkar kwalliya da duk wani abu da zai sa mace kyau. Fadila za ta iya cewa ma ta fi ta wayo a wasu abubuwan. Iman 'yar shekara 6, yarinya ce da ba ruwanta, tana cin komai kuma tana yarda da duk abin da ka gaya mata. Burinta a kullum baya wuce kallon katun ɗin Disney da kuma fatan ta tashi wata rana ta ga ta zama ɗaya daga cikinsu. Anti Dila ta dawo, Iman ta faɗa lokacin da Fadila ta buɗe ƙofar falon. Ye, na dawo, ta amsa da irin murya ta sanda ta zube mayafi da jakarta a kusa da ita. Ta yi kissing ɗin kumatunta, amma bata ko kalle ta ba, don idanunta yana manne ne akan TV tana kallon katun ɗinta na yau da kullum, Wreck It Ralph. Me ya tsaye da ke har ƙarfe 5? The last time da zan iya tuna biki ce min zaki je ko ina ba. Mami Safiya ta faɗa daga ƙofar kicin ɗin, hannunta riƙe da cokalin girki. Ta ƙarasa gare ta, amma kamun ta magana ta zira mata cokalin a baki, da zummar ta ji mata yanayin girkin. Gishiri ya so yayi yawa, a yanka dankali a ciki. Mami ta ɗan daki goshinta da tafin hannu. Hai Allah, yaushe zan dinga gane awon gishiri ne? Kar ki damu mami, da na yi kuɗi zan hayo miki chef, kin daina girki a gidan nan. Muryar Zahra ta faɗa daga can kan couch, tana ƙoƙarin zana gira akan tata da ta fiƙe. Me kike yi haka? Fadila ta tambaya tana kallon yadda ta fente kumatunta da blush bayan hakan. Zahra ta juya idanunta kafin ta ɗago ta kalle ta. Do, sabon style ɗin saka blush ne. Kar ki damu, zan yi miki anjima idan na yi wa Iman nata. Ta faɗa tafin hannunta kan tafi cikin iska. Iman daga can gefe ta jiyo ta ce, amma na ya fito sosai kamar na Vanellope, yarinyar katun ɗin da take kallo. Kar ki damu honey, sai ya fi nata kyau ma. Ta amsa tana tanɗe bakin nata da take shirin zana ma jan baki. Fadila ta girgiza kanta kawai sannan ta bi bayan mami kicin. So ya interview ɗin ta kasance? Ta tambaya sanda ta tsaya a gaban gas tana juya miyar da ke kai. Mami na yanka dankali ta ɗaga kafaɗinta duka biyun sannan ta ce, ban sani ba, amma dai sun ce za su neme mu. Ku? Eh, za mu kai wajen mu 15. And ni kaɗai ce musulma. Fadila ta girgiza kanta sanda mami ta jiyo tana zuba dankalin a miyar. Ba za su taɓa kiranki ba. Na sani, amma zan sake duba classified adverts ɗin. Ba za a rasa wani wajen ba. Ta faɗa idonta na kallonta. Tsab kuma Fadila ta gane me hakan yake nufi. Ba za ta taɓa samun aiki ba idan har ana cikin wannan rikicin na ƙoƙarin hana musulmai irin su rayuwa a Amerika. Daddy, dan Allah, Zara ta faɗa tana buga ƙafarta cikin shagwaɓa sanda suke hanyar makaranta. Kullum da safe shi yake sauke su a makaranta kafin ya wuce wajen aiki. Zara da Iman makarantarsu daban, Fadila da Faruk haka, sai dai ba su da nisa a tsakani. Na ce ba zai yiwu ba ko? You are 15, ta ya zan baki tuƙi? Kalli yayanki ki gani, wata shekarar zai shiga 18, amma baya taɓa ƙorafi. Faruk da ke gaba ya ɗago da kansa daga danna wayar da yake yi, ya gallara mata harara ta madubin gefe. Daddy ya ci gaba da cewa, ba zai yiwu ba, ke yarinya ce har yanzu. Ta turo bakinta cikin ɓacin rai sannan a hankali ta ce, ban da yanzu, ni ma daidai nake da kowa. Fadila kaɗai ta san me hakan yake nufi. Dan ita da mami ne kaɗai suka gane tana murnar menstruation ɗinta na farko ne ranar da ta haɗa walima ita da ƙawayenta. Makarantarsa aka fara zuwa suka sauka da ita da Faruk. Zahra ta dawo gaba a lokaci ɗaya. Ta saita madubin gaba tana ƙoƙarin fito da gashinta ta cikin naɗin hijab ɗinta. Iman kuma na baya, hankalinta ya tafi duniyar chocolate ɗin da take sha. Sai na ganki. Kawai Faruk ya ce ya rataye jakarsa ya nufi cikin makarantar, kamar ita ɗin wani waje za ta je daban. Ta bi bayansa ta cikin ɗimbin ɗaliban da ke ta harkokinsu da niyyar zuwa lokacin ta duba ajin da take da shi, don har yanzu timetable ɗin har gitse mata yake. Tana ta sauri ta lalubo fefa daga cikin tarin littattafanta. Dan Allah ya sani ba ta son ta haɗu da shi balle ya ganta ma.
Ta san tabbas za ta ga wani abin da zai ɓata ranta a sanyin safiyar da bata fara saka komai a kanta ba. Me yasa ne ma kaddara ta haɗa lambar lokaci kusa da kusa? Me yasa bata nesanta shi da ita ba, kamar yadda take hangen sa a baya? Ta zaro fefar ta kalla, tana da English yanzu ita kaɗai, an jima history tare da Melissa, sai commerce gaba ɗaya da ƙawayen nata biyu, Romilda da Melissa. Ah, tana da maths ma yau, babban abin tsoronta, kuma babban abin da bata ganewa a makarantar. Ƙwaƙwalwarta toshewa take da an fara, ta ji kanta ya fara ciwo, kamar lokacin da mutum yake son tuna wani abu da bai taɓa saninsa ba. Duk da hayaniyar cikin hall ɗin na sauran student da ke wucewa, sai da ta ji sanda ya tsaya a gefenta da kuma sanda ƙamshin turarensa ya ziyarci hancinta. Ranta ya ɓaci a lokaci ɗaya. Za ta iya rantsewa babu ranar da za ta zo wajen locker nan ba ta haɗu da shi ba. Dalilin da ya sa ta tsana ajiye wani abu nata mai amfani a ciki kenan. Da ƙarfi ta banka ƙofar locker, sannan ta juya da niyyar barin wajen. Sai dai wasu tarin fastoci da ke faɗuwa daga cikin locker tasa suka sa ta tsayawa. Kuma idanunta ya kai kan rubutun jikinsu kafin ta yi tunanin tsallakewa. "Back up, you terrorist, Muslim sucks." Ɓatanci game da Musulunci. Idan mutum ya duba ma'anar tsana a shafin yanar gizo, za a fassara maka da kalmar ne da lokacin da tsananin ƙiyayyar wani abu ko wani ya ɗarsa a zuciyarka saboda wasu dalilai na rayuwa da ke sa mutum cikin fushi. Fushin da zai ta yaɗuwa yana fito da wasu tsiran laifukan da za su daɗa haɓaka tsanar. Kuma idan har tsanar ta yi tsanani, to komai ƙanƙanta abu zai riƙa ƙara ta ne, balle kuma babban abu. Babban abu irin wanda Fadila ta gani a wajen mutumin da ta tsana a yanzu a rayuwarta. Shi ma kuma ya tsani ire-irenta, saboda suna saka hijab, suna sallah, suna azumi, sannan ba sa cin fiye da rabi na kalar abincinsu, ko kuma a sauƙaƙe kawai a ce saboda su ɗin musulmai ne. A lokacin da ƙaddara ta kawo ta ƙasar Amerika, ana dab da fara zaɓe ne na sauyin shugaban ƙasa, kuma takurar da ake wa musulmai ko kaɗan bata kai haka ba. Sai a yanzu da canji ya zo na sabon ɗan takarar da ya lashe zaɓen, canjin da ya taɓa kowa kuma ya taɓa rayuwar duk wani musulmi da ke cikin ƙasar Amerika. Saboda tun kafin hawansa ya fito ƙiri-ƙiri ya nuna ƙiyayyarsa ga musulmai, ya kuma daɗa ƙarfafa waɗanda suke da aƙida irin tasa haka. Sai ya zama na musulmai suna fuskantar tozarci a fili, kuma har ta kai ma ana shirin hana wasu musulman da ke waje shigowa ƙasar. Kuma su ma kamar kowane musulmai a ƙasar suna fuskantar wannan ƙalubalen. Da a kwanakin baya har wasu sun daki Zahara a motar makaranta saboda ta saka baki wajen hirar siyasar sabon shugaban ƙasar da ake. Gashi kuma a satin da ya wuce an kori Mami Safiya daga wajen aiki saboda ta ce ba za ta ba aƙidar sabuwar shigar da suka sanya na cire hijabi ba. Allah ya sani komai nata ya mutu a baya, amma zuciyarta na riƙe da son addininta. Tana matuƙar samun nutsuwa a cikinsa. Don ta tabbata ba zuwanta gurin likita ko magani ne ya tallafi ƙwaƙwalwarta a baya ba. Ƙarfin imanin da take da shi ne game da addininta. Sai gashi a yanzu cikin makarantar da ya zama waje ɗaya da take iya sakewa bayan cikin gidansu, shi ma za a takura mata a cikinta. Mutumin da a yanzu ta tsana fiye da kowa a makarantar yana cikin ƙungiyar da take shirin datse walwalarta. Don me yasa kuwa ba za ta damu ba? To me yasa za ki damu? Romilda ta faɗa daga gefenta tana tauna sandwich ɗin bakinta. Suna zaune ne a cafeteria bayan fitowarsu daga class na uku a ranar, wato commerce. Na ga dai ba mu kaɗai ne musulmai a makarantar nan ba, saboda haka ba mu kaɗai za su takurawa ba. Ta faɗa cikin turancinta mai cakuɗe da yaren Spanish. Fadila ta juya ta kalle ta. Shi ne matsalar. Don kawai ba mu kaɗai za a takurawa ba sai ki ce kar mu damu. Ba mu san me suke shiryawa ba. Ba mu san ƙanƙanta ko yawansa ba da za mu ce ba zai shafe mu sosai ba. Malisa da ke tsallaken teburin da suke zaune ta gyara zaman dogon gashinta a bayan kunnenta. Sannan ta ce, Dila, ko me suke shirya, ni na san hukumar makaranta bata san da zaman ƙungiyarsu ba. Don haka za a taka musu birki da zarar sun fara. Turancin nata a kwance yake fita, ba irin na Fadila da ke a warware ba, ko na Ramilda mai cakuɗe da yarenta. Don ita haifaffiyar Baturiya Amerika ce, kuma ba musulma ba. Amma duk da haka ƙawancensu na tafiya daidai, kasancewar ita mai sauƙin kai ce da kuma fahimta. Fadila ta buga kanta cikin hannayenta tare da yin ajiyar zuciya. Kamata ya kawai a ce na yaga fastocin nan a lokacin da na gansu. Ramilda ta girgiza kanta. A'a Dila, a dai yanzu gwara da biki fara ba. Gwara da biki abin da zai sa ya fara lura da ke ba, balle mu shiga cikin list ɗinsu. Don ko kin yaga wasu za su sake yi. Ta sake yin ajiyar zuciya tana ɗago kanta. Ta san cewa shi bai santa ba ma, bai ma taɓa lura da ita a cikin ɗimbin matan da suke cikin makarantar ba. Amma ita zuciyarta ta daɗe da bidirin tsanarsa, tsana irin wanda ɗan adam ke yi wa annoba. Kin je kiran Mr. Hawkins kuwa? Ramilda ta katse shirinta. A hankali ta girgiza kai. Me ya faru? Melissa ta tambaya.
Faɗuwa nake yi a komai na maths. Makina ya yi ƙasa da yawa. Ta ba ta amsa muryarta a hankali. I'm sorry, ya kamata ki same shi gaskiya. Ki gaya masa irin ciwon ƙwaƙwalwarki. Na san zai baki wani aiki ne wanda zai ɗago ki. Zan je. Ta amsa. Insha Allah. Ta ƙara a kai. Mun taɓa zancensa bai zo ba kuwa? Muryar Romilda ta sa ta wulƙita idanunta gefe, kuma a lokaci ɗaya hoton fuskarsa ta shigo cikin ganinta. Adam Steve. Saurayin da ya fi kowanne tashi da ɗaukaka a makarantar saboda dalilai biyu. Fasahar ƙwaƙwalwarsa da kuma tsananin kyawunsa, wanda ya haɗe cikin kamanni irin na Afirka da kuma mutanen ƙasar Turkey. Tsananin kyawun da ya jawo masa girman kai da kuma tarin ɗabi'u na ɗagawa, wanda baya hana ɗaukacin matan makarantar su ji kamar su bauta masa don kawai ya kula su. Tafe yake riƙe da lemu a cikin wani tako na takama da kuma izza. Delan babban abokinsa na ɗauke da tire ɗin abinci a gefensa yana masa magana. Amma shi in banda lemon babu komai a hannunsa. Dan babu wanda zai iya bada shaidar ranar da aka ga ya ci wani abu a makarantar. Kafin ma a gan shi a cafeteria ɗin aiki ne. Tana iya ganin yadda yawancin fuskokin mata ke binsa da kallo, kamar yau ne rana ta farko da ya fara shigowa makarantar. Da kuma yadda wasu ke cije leɓensu kamar suna hana kansu ihu ne, saboda mahaukaciyar ƙwaƙwalwarsu na gaya musu cewa shine ƙarshen burinsu. Sai dai duk wannan haƙoro nasu yana bajewa ne a iska. Adam bai taɓa kula da ɗaya daga cikinsu ba, kamar yadda aka san duk wani saurayi mai irin qualities ɗinsa na yi. Mata da yawa sun sha yarfa kansu wajen yi masa shishigi don baya taɓa damuwa da kowa, sai tarin abokansa da suke harkar karatu tare. Mutane sun ce yana da wani baƙin tarihi ne game da mata, amma abin da Fadila ta sani shine baƙin tarihinsa bai hana shi yaɗa tozarci ga addininta ba. Ina ga ina da abin yi fiye da zama a nan. Ta faɗa tana ɗaukar jakarta da wayarta ta bar tebur ɗin. Baki ci abincin ba. Ba na jin yunwa, sai na gan ku a aji. Daga cikin cafeteria a miƙe ofis ɗin malamin maths ɗinsa ta nufa, Mr. Hawkins. Ina ganin ya kamata ki samu wanda zai riƙa koya miki wani karatun daban a gida. Makinki ya ɓaci da yawa. Idan za ki ci gaba da haka, bana tunanin za ki iya kaiwa gejin da ake nema wajen ci gaba da zuwa wani ajin. Zuciyarta ta buga a cikin ramin ƙirjinta. Ta ya ma za ta maimaita ajin da take tsawon shekara guda? Ta ya ma za ta kalli Daddy ta ce masa rashin ƙoƙarinta ya kai ta har ta maimaita aji? Zan yi iya ƙoƙari nasa. Zan dage in dinga ganewa. Wataƙila idan ka bani wani aikin na je ne zan samu ƙarin maki. Yaudarar kai kenan. Ina faɗa miki ne ya kamata ki nemi malamin da zai riƙa miki wani karatun a gida. Sai ki iya samun maki mai kyau nan gaba. Amma a haka ba za ki iya kaiwa inda ake so ba. Ta ɗan yi shiru tana murza ‘yan yatsunta. Ita ta san Daddy ba zai iya ɗauko mata wani malamin ba a yanzu. Kuma ta san idan har ta amsa Mr. Hawkins, to ta yaudari kanta ne kuma ta guntule kanta samun wata hanya da zai iya kawowa don ya taimake ta. Saboda haka ta ce, "Ka yi haƙuri sir. Babana ba zai iya ɗauka min wani malamin a yanzu ba." Saboda me? Ya yi tambaya da zuciyarta ta san za ta biyo baya. Sai dai har ta buɗe baki za ta yi magana, ƙofar ofis ɗin ta buɗe bayan bugu ɗaya kawai da aka yi. An ce kana kira nasa. A cikin sakan ɗaya kawai tunaninta ya tsaya cak. Da a cikin sakan ɗayan kawai wannan murya ta shiga kunnenta. Murya wanda ta tsani haɗuwa da shi, wanda zuciyarta ke gudunsa kamar irin gudun da bawa ke yi wa sheɗan. Me ya kawo shi nan bayan ta yi wa kanta katanga da shi daga cafeteria? Sai kawai ta ɗauki jakarta ta ce da Mr. Hawkins, "To na gode," sannan ta yi hanyar ƙofa. Ta riƙe numfashinta sanda ta zo gifta shi, ko kaɗan ba ta ƙaunar ta shaƙi ƙamshin turarensa wanda ta haddace shi a gefen lokarta. Sai dai abin da bata sani ba shine alƙalami ya riga ya bushe akan ƙaddararsu. Ofis ɗin Mr. Hawkins shi ya zama jigon mafarin ƙaddarar da ke jiransa a gaba. Bayan duka kuma abin har ya kai ga zagi? Daddy, ya kamata fa mu je makarantar nan. Ni ba zan zauna kowa ya dinga takura masa kawai saboda wani ɗan iskan shugaban ƙasar ya ba su damar. Mami Safiya ta faɗa cikin faɗa tana ajiye bowl ɗin miyar dankali akan dining table inda suka taru gaba ɗayansu don su ci abincin dare. Kar ki ƙarasa, yaran nan suna jinki. Daddy ya faɗa yana tauna abincinsa. Zara wadda ke zaune a gefensa, ita ta gama ƙorafi akan wani ɗan ajinsu da ke zaginta, amma kamar ba akan ta ake magana ba. Hankalinta ya tafi wajen raba abincinta da niƙaƙƙen naman da aka haɗa. Da gaske nake, ba na tunanin shirinmu zai sa rashin mutuncin nan nasu ya ragu. Da sake faɗa sanda ta ja kujerar da ke kusa da Fadila ta zauna. Kana jin me nake faɗa kuwa? Kowace kalma, amma babu inda zaki je. Dole ne mu ƙara haƙuri. Dan makarantar yara ce ƙanana, ba zai yiwu mu je mu faɗa da su ba. Idan har abin ya ƙara yawa ne sai a yi rahoton. Ba haka ta so ba, amma babu yadda za ta yi.
Sai ta miƙo masa filet ɗin salad tana faɗin, amma dai ko kiran malamin su ne ya kamata a yi, don su san ba tsoron su muke ji ba. Kar ki damu. Abincin nan yayi daɗi da yawa. Kin iya girki. Sai murmushin daɗi ya maye gurbin fushinta. Fadila na zaune a gefenta tana tauna abincinta a hankali. Tunani take a cikin kanta. Idan har yara ƙanana za su fara nuna ƙiyayya su ga yara irin su musulmai, me yasa take ganin hakan ba zai faru a makarantarsu ba? Zuciyarta ta cika da ɗaci sanda fuskar Adam ta shigo cikin tunaninta. Wani mutum guda ɗaya da ta tsana fiye da kowa. Bata sani ba ko a rayuwarta ta baya akwai wanda ta tsana irin haka. Amma bayan ta mutu, shi ne halitta na farko da ta ji ba ta son sa, kuma ba ta son sa har cikin zuciyarta. Do you know what the boy even said? Muryar Iman ta faɗa cikin kunnenta. Iman Hausa, Mami Safiya ta katse ta. Cewa mata fa yayi black ba wani abu ba. Abin ya ba Fadila dariya. Dan daga yadda Zara ta gama faɗar yaron na zaginta, wani zai ce babban magana ce. Kwalliyan me kike yi ne da daddaren nan? Mami wadda sai yanzu ta lura da fuskar Zara ta faɗa. Ba na hana ki saka waɗannan abubuwan a fuskar ki ba? Fadila ta kalli fuskar Zahara. Ba ta san wani faɗa mami za ta yi ba da ta ga yadda ta yi da gashin ta ɗazu. Allah ya so ta ji shawararta ta canza shi. Mami, dan Allah kwalliya fa ba haramun ba ce. So kawai nake in yi kyau. Kina da kyanki, ba sai kin yi kwalliya ba mamana. Kawai kin matsa ki saurin girma ne. Dadi ya faɗa daidai sanda Faruk ya sauko daga sama. Yaya! Iman ta kira sunansa da murnarta tana kallonsa. Ya ƙaraso ya gaida iyayen nasa a hankali, sannan ya zauna kusa da Iman. How is my sweetheart? Ya faɗa yana hargitsa gashinta. Mami ta miƙo masa plate ɗin shinkafa, ya gyaɗa kansa alamun godiya. Dadi kuma ya kalli Fadila. Dr. Gilbert ya kira ni, ya ce kin je wajensa kwana 2 da suka wuce. Wai zancen kina fama da mafarkai da yawa. Eh Dadi, Fadila ta amsa a hankali. Amma ba wani abu bane, ya yi sauƙi yanzu. Ta ƙara a kai, amma duk da haka tana iya jin idanunsa na kallonta. Da gaske nake Dadi, I'm fine. Amma baki taɓa zuwa wajensa ke kaɗai ba. Kin tabbata ba wani abu? Mami ta tambaya cikin tausayawa. Sannan bata faɗa kowa za ta ji ba. Zara ta faɗa tana juya idanunta. Mami ta gallara mata harara, wadda kowa ya san wata hanya ce ta cewa da ke ake magana? Wallahi ba komai. Na ji sauƙi. Fadila ta faɗa a hankali tana cusa lomar abinci bakinta. Sai dai ita kanta ta san ƙarya take wa kanta. Ciwonta ya yi sauƙi a baya, amma daga lokacin da ta fara irin wannan mafarkan, ƙwaƙwalwarta da dukkanin wani abu mai hankali a jikinta na gaya mata cewa wani babban al'amari na shirin faruwa da ita. Masu saurare, ni fa na ɗan rikice. Me yake faruwa da Fadila ne? Akwai wani abu da ya alakanta ta da Bintu? Shin Bintu za ta iya zama Fadila? Ta yaya? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.